Wata sabuwa, asirin wani ɗan sanda da soja ya tonu. Shi dai wannan ɗan sanda da sojan bogi asirinsu ya tonu ne lokacin da ɗaya ya samo kayan ɗan sanda, ɗaya ya samo kayan soja, wanda suke amfani da wannan kaya suke cutar al'umma haka kawai babu gaira babu dalili. Asirinsu ya tonu ne lokacin da suka ga wani ɗan acaɓa a jihar Katsina, inda suka karɓe mashin ɗin hannunsa. Sai dai kafin ya ba su wannan mashin, wannan ɗan acaɓa ya yi gardama, inda ya ce gaskiya shi ba zai iya ɗaukar mashin ya ba su ba, lallai su ba 'yan sanda ne ba. To amma ganin ya yi wannan gardama, sai suka sa hannu a cikin aljihu, inda suka fito da anka, suka ce lalle za su sa mai kuma su tafi da shi. To ganin haka, take yanke sai miƙa musu mashin. To amma sai dai ta inda asirin nasu ya toni shine sai suka ambata ya je ofishin 'yan sanda na guri kaza ya karɓi mashin ɗinsa. To shi kuma wannan ɗan acaɓa lallai ya san cewar wannan guri da suka ambata babu ofishin 'yan sanda. To take yanke ganin haka ya gane cewar lallai wa'innan mutane ɓarayi ne. Sai ya je ofishin 'yan sanda mafi kusa da su, sai ya gaya musu ga abin da ke faruwa. Wanda kuma take yanke wa'innan 'yan sanda, bayan an gaya musu wannan abun da ke faruwa, lallai su kuma ba su tsaya wata wata ba, inda suka fara gudanar da bincike. Wannan kuma a ƙarshe sai gashi an kamo wa'innan 'yan sanda da kuma sojan bogi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci mu mutanenmu na Najeriya su dai suna son Allah ya ba su wata dama ƙarama, wacce kuma maimakon idan sun samu wannan dama su yi ƙoƙari su dinga aikin alkhairi, amma sai ka ga mutanenmu kwata-kwata ba aikin alkhairi ne gabansu ba, su dai gurin da suke kawai su zalunci. Yanzu ka duba ka ga wa'innan bayan Allah ba fa 'yan sanda ne na gaskiya ba, ba kuma sojoji ne na gaskiya ba, a'a, kayan shi ma fa sun sace shi ne, amma suka ga sun samu wannan dama suna irin wannan aika-aika. To dan Allah dan Annabi, yanzu wa'innan mutane a ce an ɗauke su aikin soja ko kuma a ce an ɗauke su aikin ɗan sanda, to kaga ba a san iya cutan da za su yi ba. Shin ko kuma a ce maka yanzu wa'innan mutane sun samu gwamna ne ko kuma sun samu matsayin shugaban ƙasa, kai ka san ba ƙaramin zaluntan al'umma za su yi ba. To shi yasa ko da wani lokaci idan ka ga mutum ya fito yana zagin mai mulki, kawai kai dai kai shiru da bakinka, mulki ne bai samu ba. Domin wallahi yanzu a cikin ƙasar nan tamu Najeriya, daga cikin wanda suke fitowa suke sukan shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da kuma wanda suke fitowa suke bansa, ni na tabbatar a cikin masu sukansa wani yanzu inda Tinubu zai bashi wannan mulkin na sati ɗaya ya ga shin ya zai yi, ni na tabbatar da talakawa sai sun gana shayi ruwa ne. Kuma duk wannan rashin adalcin da wasu suke zargin shugaban ƙasa na yi, to a ƙarshe shi da zai karɓi wannan mulki na ɗan wannan lokaci da na gaya muku, lalle rashin adalcin da zai yi lalle sai ya lullunka. Kai dai mutum kawai ka gan shi ka ƙyale shi. Abin da zai baka haushi shine irin wa'innan mutane masu amfani da kayan ɗan sanda ko soja suna cutar al'umma, su fa sun san cewa wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Kuma ni na tabbatar yanzu duk da cewar 'yan sanda ne suka kama wa'innan bayan Allah, inda a ce yanzu sojoji ne da kansu suka kama wa'innan mutane, ni na tabbatar za a yi musu dukan tsiya kafin a kai su gurin 'yan sanda, wanda kuma a ƙarshe wani dukan da soja ma zai iya maka zai isa lalle ka rasa rayuwanka. Domin kun san shi soja ko da wani lokaci in dai ya kama ka sa kakinsa ba bisa ƙa'ida ba, to lalle sai maka wulaƙanci kafin ma ya gurfanar da kai a gaban kotu. Wani ma in ya zo da ƙarar kwana, lalle sanadiyar dukan da zai ma lalle zai iya halaka ka. Gashi dai kai da ka sa wannan kayan sojan laifi ne, shi ma kuma ya kama ka a doka ya dake ka shi ma laifi ne. Duka babu inda doka ta ba wani dama lallai ya daki wani. To amma mafi yawanci tunda kai asalin laifin kai ne ka jawo, ko ma me ya faru da kai lalle laifinka ne. Idan kana son aikin ɗan sanda ko kana son aikin soja, a dokar ƙasa duka ba laifi ba ne ba, za ka iya bin da hanyar da doka ta tanada, lalle ka je a baka wannan aiki a bisa ƙa'ida. To amma ka je ka ɗauko kakinsa ka je ka dinga zaluntar al'umma a matsayin cewar lalle soja ne kai ko kuma ɗan sanda, wannan ba ƙaramin laifi ne a doka ba. Domin yanzu kamar yadda suka faɗa a bakin su, aƙalla sun ce yanzu sun karɓi mashina na 'yan acaɓa aƙalla ya kai guda huɗu, wanda wa'innan mutane Allah ne kaɗai ya san iya ɓarnar da suka yi. Domin ko da wani lokaci dama da zarar an samu irin wannan kuskuren, za ka ga akan 'yan acaɓa ake ƙarewa. Wani lokaci 'yan acaɓan nan su ɗauki fasinja su shiga da shi lungu, ya kama ya buga musu guduma ya kashe. Wani lokaci 'yan acaɓan nan a samu Wa'annan sun sa kayan 'yan sanda ko soja su karɓe mashin. Abin da ke faruwa kenan. Wani lokaci kuma a'a, idan ɗan sandan ne na gaskiya ya zo ya kama ɗan acaɓa, in ya gaddama shi ma a ce ya yi jayayya da hukuma, a kama shi a lakaɗa mai duka. Abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma kowa san cewar ko da ma ka kaddara ɗan sanda ne kai na gaskiya, to dole a cikin 'yan sandan ai akwai ɓata gari, wanda idan an kama mutum ya nuna cewar ba zai ba da ƙarfansa ba, abin da ya fi kamata a doka lallai ka hau wannan mashin ɗin ku tafi station tare. Kaga sai in ya ce lallai bai da je station tare da kai ne ba, kaga daga nan duk wani mataki da ya kamata ka ɗauka sai ka ɗauka. To amma mutanen mu kwata-kwata ba abin wannan. To shi yasa kake gani kullum muke ta shan wahala a rayuwa. Abin da zai baka haushi, yanzu muna arewacin Najeriya, an san babu da wani babban matsala wacce ta wuce matsalar 'yan bindiga, inda suke kama mutane suke garkuwa da su kullum haka kawai, babu gaira babu dalili, su ce lalle sai an ɗauki kuɗi kimanin miliyan kaza an ɗauka an basu. Gashi muna da jami'an tsaro, wani lokaci maimakon a ce lallai tunda sun san ana kama mutanenmu da dama a kai su cikin daji a tsare su ba tare da su yi wani laifin komai ba, maimakon su yi ƙoƙari su shiga daji su dinga ceto irin waɗannan mutane da aka kama, amma wani lokaci sai ga jami'an tsaron da dama wasu za ka ga ba za su yi haka ba, amma sai su fito bakin titi, sai ka ga sun zo sun tsaya akan cin hancin da za a ba su ₦100 ko 200. Wani lokaci sai ka ga har an samu sa'insa da direba, wani lokaci ka ga an harbi tayansa, wani lokaci ma in tsautsayi kwanan shekare kaga an harbe shi an kashe shi. Domin irin wannan ya sha faruwa ba su ɗaya ba su biyu ba, inda za ka ga wani lokaci direbobin Dangote lalle sun toshe hanya akan lalle fa ba za su buɗe wannan hanya ba sai an ɗan uwansu adalci, wanda kuma idan aka toshe hanyar nan ba ƙaramin matsala ce ake samu ba. Na farko za ka ga wannan hanya akwai marasa lafiya wanda za ka ga an ɗauko su ana ƙoƙarin a kai su asibiti. Wani lokaci a'a, haɗarin mota aka yi, wani lokaci a'a, mai ciki ne ake ɗauko ta ana ƙoƙarin a kai ta asibiti, wani lokaci kuma za ka ga a'a, kayan gwari ne irin tumatir, tattasai, albasa aka ɗauko ana ƙoƙarin a shiga da shi kudancin Najeriya. To an zo an samu matsala akan cin hanci wanda ba wajibi ba ne a doka. Lalle an zo an harbi tayan direba ko kuma shi kanshi direba an harbe shi, an zo ana zanga-zanga an toshe hanya, wanda kuma a ƙa'ida ta rayuwa in dai har wannan rantsuwar da suka cewar lalle za su taimaki al'umma sannan kuma za su kula da rayukansu, to irin waɗancan mutanen namu da aka kama aka kai su daji aka tsare, to lalle irin wannan 'yan sanda su ya kamata a ce lalle sun yi ƙoƙari sun shiga irin wannan gurare domin su tabbatar da cewar duk wanda aka kama aka tsare shi ba bisa ƙa'ida ba, su tabbatar da cewar lalle sun karɓo shi. To amma sai ga kwata-kwata ba irin wannan aikin za su yi ba, kuma shine ya kamata lalle a ce sun je sun yi, ba irin wannan aikin na tare hanya ba. Kaga an zo an ce ina siginanka yake, kaga an zo an ce ina lambar ka, wanda kuma duka wannan kama kama ne, neman mai laifi ne kawai wanda bai aikata laifi ba, a samu dai wani abu a makala maka saboda mutum ya samu wata dama, kai kuma baka da wannan damar ka yi magana ya ci mutuncinka. Abin da ke faruwa kenan. Domin yanzu da dama mutanen mu za ka ga wasu an kai su gidan yari an tsare su, amma an tsare su ne ba bisa ka'ida ba, domin ba laifi ne suka yi ba. Domin wanda ya kamata lalle a ce an tsare masu laifi su ne 'yan ta'adda. To amma wani lokaci sai ga su ga sana ana kallon su suna fitowa a kafafen sada zumunta su zagi wannan, su ci mutuncin wannan. Kai, wani lokaci ma za ga hatta kuɗin fansa da suke karɓa hannun mutane, lalle sukan fito su nuna wannan kuɗin fansa, amma kuma ana kallon su babu wani mataki na doka da ake ɗauka a kansu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da kuke gani ba soja bane da ɗan sanda, wannan su ake kira sojan gona. Kuma ba wani abu suke yi ba illa su yi wannan shiga, su hau motar su, ga tana a baya, Golf 3 baka, suna yawo suna fashi da makami. Fashi ne aikinsu, kuma sun yi a garuruwa daban-daban. Sun yi a Kafur, sun yi a Malumfashi, sun yi a Abuja. Kuma wannan ma abin da ya faru shine sun tare wani bawan Allah, suka ƙwace masa babur boxer. Akwai Yahaya Armayau wanda ake wa lakabi da Kofur, ɗan shekara 35. Yahaya, yawwa. Akwai Bashir Isiyaku wanda ake wa lakabi da Soja, kamar yadda kuka gani yana sanye da rigar sojoji, shi kuma wannan Kofur na 'yan sanda. Sun tare wani bawan Allah a wani ƙauye da ake ce masa Mahangi a ƙaramar hukumar Kafur. Lokacin da suka zo a mota ƙira Golf saloon baka, half dress, wato sun yi dressing rabi da rabi, kun ga ai is not complete. Kuma in sun tare ka za su ce su 'yan sanda ne. Ina ankwaka? Yawwa, daga daga sama. In sun za su Buga maka ankwa su kama ka a matsayin su jami'an tsaro ne. Lokacin da ka razana, abin hawanka sai su ɗauka, sai su gudu da shi. Saboda haka sana'ar su kenan, kuma dubunsu ta cika, sun zo hannunmu. Sun yi bayani, ba ma wancan ba, ka ajiye hannunka. Ranar 9 ga wata sun tare wani, shi ma sun yi amfani da wannan, wani Usman Sani da ke zaune a ƙauyen Yari Bori a kan hanyar Tsiga zuwa Korin Gafa, kuma suka tare shi, suka ƙwace masa mashin ƙirar Boxer wanda kuɗinsa ya kai naira 200,000. Kuma sun yi bayani, suka ce wannan Nura Abdullahi ɗan shekara 19, Nura, ɗaga kanka mana. Sun ce wannan riga ta sojoji ka ce shi ya baka ko? Riga 'yan sanda shi ka ce shi ya baka. To shine dalilin da yasa aka kamo Nura. Amma sun yi bayani, sun ce sun yi a Abuja, sun yi a Malumfashi, akalla ba ƙasar ba sun karɓi babura guda huɗu a waɗannan wurare da na lissafa. Ya sunanka?
Sunana Yahaya.
Yahaya, ɗan yi gaba. Yahaya wa?
Yahaya Armayau.
Armayau.
Eh.
Shekara ka nawa?
35.
Me ya sana'a ka?
Ina tuƙin mota.
Yanzu kuma fa?
Yanzu an kama ni da na karɓi mashin.
To ya kuke yi kuke karɓa?
Eh, wanda muka karɓa a Mahangi, mun dawo daga Zaria, na kai fasinja na dawo, ni da abokina Bashir gashi nan. Sai muka ga mashin jikin motan Dangote. Sai mun gota motan haka, sai muka ce a wancan mashin kamar ya ɗebo mai ne zai kawo musu saboda ƙarfe 1 na dare. Sai muka yo kwana. Sai na ce ma Bashir mu sa kaya mu je. Muka sa kaya, suna zuwa suka ce waɗannan ba 'yan sanda ba ne, ba zai ba da mashin ba. Su sakamakon na cire handcuff ɗin nan, sai na ce mushi sauka ka bamu, sai ya sauka sai ya bada. Handcuff ta Bashir ce.
Mu je, ci gaba da bamu labari.
Da ya sauka ya bamu, sai muka ce ka same mu police station wadda take a Sabuwar Ƙasa. So da ya san ma ba wata police a Sabuwar Ƙasa, sai ya ce waɗannan ba 'yan sanda ba ne, sai ya taho police station Kafur. To a inda aka kamo mu kenan, saboda mu mazaunan Kafur ne. Bincike kai bincike, aka zo aka same mu a gareji, aka kama mu, aka tambaye ni riga ta 'yan sanda ina na same ta. To riga, shekaran da ya wuce ina tuƙin motar makaranta Abuja, muna zama tare da wani ɗan sanda Azam, abokina ne. Sai ƙarshen shekara na Disamba ya yi tafiya, so sai ya riga ni tafiya kafin a yi hutun makaranta. Shine sai ya gurin haɗa kaya haka, sai ya manta wannan riga da hula kenan a ƙarƙashin irin tsakanin gadonmu na kwanciya da bango. So shine ranar da zan tafi nima kuma ina shara zan tafiya, sai na samu hulan da ita wannan riga. So ban bashi ba, na taho da ita. To shine har muka zo muka kai ga aikata wannan abu. Sai ita kuma rigan soja wadda mun je buki Adamawa last year tare da ni da Nura Abdullahi. Aka je in group, aka ɗauke ni da motata, aka ce in zo mu je Adamawa biki, nawa za a biya ni? Sai na ce to ai ni ban san angon ba. Sai ya ce ba damuwa, mu tahi, idan muka je duk abin da za a yi za a yi, za a sallame ni. Sai na ɗauki motata, shi ya gaba, na bi shi. Da following day na same shi a Zaria. A nan muka ɗauki waɗannan sojoji muka tahi. Ni ina da motata mai ƙiran Golf, shi kuma ya tuka angon yana da 406. So ni na ɗauki mutum baya na sa uku, gaba na sa guda. Shi kuma ya ɗau angon da kayayyakin shi na aiki a cikin motar shi da sauran abokanai suka tafi. Allah ya kai mu garin Adamawa, suka sassa kayansu na ma'aikata, su sojoji. Ni kuma ina da rigan wannan wando na da yake jikina da takalmi.
Sai Nura Abdullahi yana da doguwar riga, shi ma manyan kaya haka. Sai ya ɗau wannan riga a cikin kayan shi Ango, sai ya saka a ciki, sai ya mai da babban rigan shi a kai. Har muka gama wannan hidima muka dawo. Da muka dawo, sai na ga rigan nan a jikin Nura. Sai na ce mishi, "Nura, ya aka yi ka toma da black?" Saboda shi Ango muna ce mai black riga har da MP3. Sai ya ce, "Da Allah ƙyale shi." Sai na ce, "To, ba damuwa," saboda ban san yadda suke da Nura ba. Nura ya ɗauke ni ya haɗa ni da shi. So da ƙarshe dai in yanke bayani, Ango har ya kai ga biyo Nura garin Kafur zai anshi riga da MP. Ya zo ya karɓi MP, Nura ya ɓoye riga. Sai wata rana, bana manta, ranar Lahadi, na kai fasinja Zaria, na dawo Malumfashi. Sai na ɗauka fasinja daga Malumfashi na koma daidai Kafur kusa da shagon shi. Sai na tsaya, akwai wani mai shayi opposite ɗin shi. Sai na je karɓan shayi. So na bar mota na a buɗe. Sai ya ɗauki wannan riga, wannan ta sojoji, a ɗaure a leda, sai ya jefa a mota na. Da ya jefa a mota na, na riga ni ban sani ba because ya sa shi a seat na baya. Na ja mota na na tafi gida. Sai yake kira na a waya cewa, "Kai, na jefa ma rigan nan a cikin mota." Sai na ce, "Wani riga?" Sai yake cewa rigan sojojin nan. Sai na ce, "A yaya?" Sai ya ce, "Ko ni ko kai," saboda yana hawan mota ta shi ma ya tafi aiki. In na gaji wani lokacin, in ya gaji sai ya dawo min da ita, ni ma in hawan tafi. Sai na ce, "A yaya?" Sai ya ce, "Ko ni ko shi, wanda ya ga mai rigan nan ko a waya, kira shi mu bashi." Sai na ce ban da haƙƙin bashi riga saboda ban san shi ba, kai ka san shi. So a ƙarshen bayani na kenan.
Daga ƙarshe sai kuma kuke amfani da rigar yanzu?
Yawwa, daga ƙarshe ranar da muka dawo daga Zaria.
Nura bai baka riga don ku je ku yi fashi ba?
Nura bai bani riga don a yayi.
To alhamdulillah, ai kaga ka da shi yanzu. To shikenan, mun gode.
Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.